رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subhanahu ya sake zagayo da mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, a nan unguwarmu, unguwa ta Famfamari Bypass da ke nan Maiduguri, babban birnin jihar Borno da ke tarayyar Najeriya, don ci gaba da darasinmu na tafsiri a duk yammaci a cikin wata mai albarka, watan Ramadan. Yau 8 ga watan Ramadana, hijira 1447, wanda ya dace da 25 ga watan Fabrairu, shekara 2026 a irgen miladiya. Kamar yadda muka sani, muna cikin Suratu Al-Ma'ida. Za mu tashi kan aya ta 44, inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Jiya mun karanta shi a gaggauce, za mu sake tashi a kai insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله جلت قدرته ya ce inna anzalna Taurata, lalle tabbaci hakika mu muka saukar da at-Taura. Anan Allah subhanahu wa ta'ala takallama an nafsihi bi dhamiril azama. Allah yayi adiresin kanshi da lamirin girma da na ƙasaita, saboda li'annahu subhanahu wa ta'ala, li'anna lahu subhanahu wa ta'ala kamalul azamati wal kibriya. Dukkan wani girma kammalalle, dukkan kibriya'i ga Allah yake tasace. Shi yasa Allah ya adiresin kanshi yayi magana ya ce mu muka saukar da Attaura. Attaura ita ce littafin da Allah ya ba wa Annabi Musa ɗan Imrana alaihi salam. Yana daga cikin falala na wannan littafi na Attaura, annallaha subhanahu wa ta'ala katabaha biyadihi. Allah shi ya rubuta Attaura da hannunsa. Allah shi ya rubuta Attaura da hannunsa, kamar yadda ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay. Ma'ana muka rubuta mishi a cikin allunan nan na komai da komai da suke buƙata na shiryarsu na duniya da lahira da hukunce-hukuncen da ya shafe su, su Banu Isra'ilawa. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari a kitabun tafsir, Haka Imam Muslim ya tabbata a sahihinsa, Imam Tirmidhi ma ya kawo, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya kawo hadisin cikin Majmu'atul Fatawa. Yace qala Adam, annabi Adam ya ce wa Annabi Musa, anta Musa, kai ne Musa, istafaka Allahu bi kalamihi, Allah ya fifita ka, ya baka falala wajen yi maka magana kai tsaye, kai da Allah ba mai shamaki ko mai tafinta a tsakaninku. Wa kataba laka at-taurata biyadi, kuma Allah ya rubuta at-taura da hannunsa ya baka kai Musa. Wannan yana nufin Annabi Musa yana da wani falala ta musamman na cewa littafin da Allah ya bashi littafi ne da Allah ya rubuta da hannunsa ya bashi. A wani hadisin manzon Allah yake cewa inna Allah, cewa anna Allah, shi Allah, gharasa jannata adnin biyadi, shi ya shuka aljanna ta dawwama da hannunsa, shi Allah, hannunsa wanda laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sannan wa khalaqa adama biyadihi, Allah shi ya halicci Adam da hannayensa. Wa kataba at-taurata biyadi, Allah shi ya rubuta at-taura da hannunsa. Shi yasa Allah yake cewa mu muka saukar da at-taura fiha hudan wa nur. Shi at-taura yana kunshe akwai a ciki hudan shiriya wa nurun da kuma haske. Jumlar fiha hudan wa nur jumla ce fi mahalli nasbin halun min at-taurat. Ma'anan shine mun saukar da at-taura halin kasancewar akwai shiriya da kuma haske a cikinta. Shine kasancewar jumla haliya din. Kuma atfi da Allah yayi tsakanin huda da nur yaqtadi al-mughayara, yana nufin akwai bambanci tsakanin huda da nur din. Malamai suka ce alhuda shine duk ilimi da ya amfani mutum, shi ake cewa alhuda, shi ake cewa shiriya. Ilimin da ya amfani mutum wajen shiryar da shi zuwa ga imani da gaskiya da adalci, kuma ya zama sanadiyan kiyaye shi da izinin Allah daga dukkan bata da kuma dukkan irin aƙidu gurɓatattu da kuma wasu shari'o'i da hukunce-hukunce da ba na Allah ba, shine ma'anan alhuda. Annur kuma shine atharu hadha ilmi ala amali al-insani wa sulukihi wa akhlaqihi, tasirin wannan ilimin da Allah ya ba wa mutum na shiriya game da aiki da mutum zai aikata da sulukinsa da ɗabi'unsa, shi ake cewa annur. To shi a taura ciki akwai shiriya, akwai kuma tasiri ga wanda Allah ya shiryar da shi wajen yadda zai gabatar da sulukinsa da kuma ɗabi'unsa da kuma sauran ayyuka da zai aikata. Saboda mutum za ka gani muddin iliminsa yana ƙaruwa, hasken shi da basira da Allah yake ba wa mutum cikin addini shi ma yana ƙaruwa. Muddin iliminka na ƙaruwa, haske na zuciya da basira da kuma kaifin fahimta na addini yana ƙaruwa. Kuma wannan shi ake cewa hikma, wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Allah ya ce a farkon ayan ko kuma a tsakiyar ayan zan ce yu'til hikmata man yasha, Allah yana bawa wanda ya so hikima. Wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira. Saboda haka at-taura akwai hikim, akwai shiriya kuma akwai haske. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Wannan shi ma jumla ce haliya. Wasu malamai suka ce a jumla ce musta'anafa, sabuwar magana ce, amma jumla haliya ma'ana su annabawa da suka musulunta suna masu yin hukunci ga su Yahudawan, halin kasancewan su annabawan suna hukunci wa Yahudawan da wannan littafi na attaura. Annabiyuna, Nafi' ya karanta annabiyuna bil hamza, jam'u nabi, nabi. Wasu malamai ragowa kuma sun karanta bi ghairi hamza, nabiyuna, kamar yadda malam ya karanta jam'u nabi. Kuma duka qira'ar duka biyu, kalman annabiyuna ma'khudun minan naba'i, an ɗauko kalmar ne daga annaba, shine labari. Ko kuma wasu malamai suka ce a daga annubuwa. Annubuwa shine Abu ya fito fili ko ɗaukaka. Ɗaukaka, saboda su annabawa Allah ya ba su ɗaukaka. Idan ka ɗauka cewa kalmar daga annaba'u ne, su ne waɗanda Allah ke ba su labari kuma suke labarta abin da Allah ya labarta musu ga mutane. Saboda haka su annabawa Allah ya ba su daraja, kuma Allah ya ba su sako saboda su isarwa mutanen da Allah ya aiko su zuwa gare su. Kuma mafi daraja, mafi falala cikin annabawa shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya ce ana sayyidu waladi adama wala fakhra. Alladhina aslamu ɗin nan sifa ce ta annabawa din, annabawan da suka musulunta, wanda suka mika wuya a zahiri da baɗini, suka wato inganta ayyukansu, suka mika wuya, suka sadu da ga hukuncin Allah da zuciyarsu da kuma gabansu da kuma harsunansu. Annabawa 100% sun saduda, sun mika wuya ga hukuncin Allah. Shi yasa Annabi Ibrahim, idh qala lahu rabbuhu aslim, yayin da Allah ya ce ka mika wuya ka musulunta, sai ya ce aslamtu li rabbil alamina, na mika wuya ga ubangijin halittu. Haka Annabi Yusuf ya roki Allah, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihina, ya Allah ka kashe ni ka ɗaure na ina mai mika wuya ina musulmi, kuma ka sadar da ni da bayinka salihai. Annabi Yaqub da 'ya'yan shi me ya faru? Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahak wa ilaha abaika Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida, sai suka ce wa nahnu lahu muslimuna. Dukkan annabawa musulmai ne. Hatta Annabi Musa ya ce wa mutanansa, in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, idan da za ku kafircewa wa'in Allah da yake a wato idan za ku kafirce ku da wa'in da kuke ban ƙasa gaba ɗaya, Allah mawadaci ne. A can ya ce shi da wa'in suka bi shi gaba ɗaya musulmai ne, shi Annabi Musa alaihi salam. Haka Annabi Isa ya ce shi musulmi ne. Duk annabawa musulunci suka kawo, shi yasa suke hukunci da abin da Allah ya saukar musu. Lilladina hadu, ga waɗanda suka yahudance, war rabbaniyuna, da kuma rabbaniyun. Rabbaniyuna wasu malamai suka ce su ne wato jam'i na rabbani, su ne malamai da kuma masu hikima da masu basira da kuma masu sanin yadda suke gudanar da lamuran mutane, su ne rabbaniyuna, kamar da Ibn Jarir ya faɗa cikin tafsirinsa. Al'ahbar kuma su ne malamai, za ka iya cewa jam'i ne na hibir ko kuma habir, za ka iya yin kasara ko ka yi fataha. Alhibru ko alhabru shine arrajulul alimu, shine malami. To waɗanda suke rabbanai, wanda suke masu bauta wa Allah, masu danganta kawukansu ga Allah, da kuma malamai masana gaba ɗaya, suna hukunci da Attaura a lokacin da Allah bai shafe hukuncin Attaura ba. Bimastuhfizu min kitabillah. Anan alba fi qawlihi bimastuhfizu min kitabillah muta'alliqatun bi qawlihi ta'ala yahkumu, ma'ana suna hukunci da abin da aka ɗaura musu na kiyayewa na littafin Allah Attaura. Kamar yadda muka yi bayani jiya, su Yahudawa ma'ana malamansu da masanansu su Allah ya ɗaurawa kiyaye littafin Attaura, shi yasa suka jirkita shi, suka caccanza, suka rage, suka ƙara, suka sa abin da suke so, suka fidda abin da ba sa so. Bimastuhfizu min kitabillah wa kanu alaihi shuhada, kuma su annabawa da rabbaniyuna da al'ahbaru sun kasance masu ba da shaida cewa littafin Attaura daga Allah ne, littafi ne da yake bayanin gaskiya, littafi ne da ya kamata a yi aiki da shi, dukkan hukunce-hukuncen da ya dace da suna ciki, kuma wajibi ne su ɗabbaka wa'annan hukunce-hukuncen. Da me ake kiyaye littafin Allah? Duk a kowane zamani, a kowane al'umma, Fakhruddin Arrazi ya ce kiyaye littafin Allah yana ɓangaren fuskoki biyu. Fuska na farko shine a kiyaye wannan littafin kada a manta shi, ma'ana a haddace shi.
Maza su haddace shi a kirazansu kamar yadda ake haddace Alkur'ani, a haddace shi. Wannan yana kiyaye littafin Allah. Shi yasa lokacin yaƙin Yamama a zamanin Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar ya ba da shawaran a rubuta Alkur'ani saboda an kashe mahaddata da yawa. Na biyu kuma, kiyaye hukunce-hukuncen littafin. Bayan ka kiyaye haruffansa, ka haddace tilawarsa, sai ka kiyaye hukuncinsa. Wannan shine fuskoki biyu da ya kamata a kiyaye littafin Allah, a kiyaye wato Alkur'ani da yake hannunmu, kamar yadda su Yahudawa su ma fuskoki biyun nan ya zama wajibi su bi wajen kiyaye littafin Allah Attaura kafin a shafe hukuncinsa. Amma kash, ba su yi haka ba, suka sa son zuciya a ciki, suka jirkita shi, suka canza shi, suka rikita shi. Sannan Subhanahu wata'ala ce wa kanu alaihi shuhada, alhali sun kasance su annabawa da rabbanai da kuma al'ahbaru su masu shaida ne cewa dukkan abin da ke cikin Attaura gaskiya ne kuma daga Allah ne, kuma babu shiriya a wancan lokacin sai fa bin abin da yake cikin Attaura. Bayan wannan sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci Yahudawa, musamman malamansu da kuma waɗanda suka fahimci addini da kuma masu tsoron Allah, cewa fa su sanya tsoron Allah cikin dukkan lamari da za su yi, su tsoraci Allah, su kiyaye azabar Allah, kuma su ji tsoron Allah shi kaɗai. Kada su yi begen wani ƙawa ta duniya da addini da suke yi, kada su musanya addinin Allah da wani abu na jin daɗin ɗan ƙalilan na duniya. Sai Allah ya ce musu fala takhshawhum, kada ku tsoraci fala takhshawun nasa, kada ku ji tsoron mutane, kada ku yi shakkan mutane, wakhshawni, ku tsorace ni ni kadai, ni Allah subhanahu da na halicce ku. Kalmar alkhashiya shine tsoro tare da so. Ka ji tsoron Allah, ka ji shakkan Allah, zuciyarka ya karaya ya raurawa idan ka ji sunan Allah ko ka ji hukuncin Allah, tare da kuma girmamawa da kuma soyayya daga shi Allah ɗin, shine alkhashiya. Subhanahu wata'ala ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku siyar da ayoyina ku musanya shi da wani tamani ɗan ƙalilan na duniya. Idan kuka yi haka to kun taɓe a duniya, kun taɓe a lahira. Duk wani malamin da a kowane zamani zai nemi duniya, zai nemi wani abu na duniya ko matsayi ko dukiya ko kuma mutane su so shi ko mutane su ambace shi da alkhairi ko yaban mutane ko wani abu makamancin haka da ilimin addini da ya tara, to malamin nan ya taɓe duniya da lahira. Ya zama kamar fitila, yana haska mutane, shi kuma yana kona kansa. Saboda haka yana da kyau malamai a kowane ɓangare da almajirai da kuma almajiran almajiran almajirai irinmu, kowa ya ji tsoron Allah, ya yi abu don Allah, ba don neman yabon mutane ba, ba don neman suna ba, ba don neman shuhura ba, ba don neman a ce kai ne, kai ne, kai ne ba. Subhanahu wata'ala ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, kuma dukkan wanda yake yin hukunci da abin da Allah ya saukar, fa ula'ika, irin waɗannan mutane da suka ke yin hukunci da abin da Allah ya saukar, suka juya wa hukuncin Allah baya, kamar yadda Yahudawa suka yi, ba su yi hukunci na rajamu ba, ba su yi hukunci na kisasi ba, duk da akwai shi a cikin Attaura, to fa ula'ika, irin waɗannan mutanen, humul kafiruna, su ne fa kafirai ɗin, su ne masu barin hanyar Allah ɗin. Subhanahu wata'ala ya ce wa katabna na.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa katabna, haka ne? Wa katabna, kuma mun farlanta, mun wajabta a kansu, su waye? Alaihim, su Yahudawa, mun wajabta musu, mun farlanta a kansu, alaihim, a kansu, fiha, a cikin Attaura ɗin, mun hukunta musu a cikin Attaura, sanadiyar hakan ya zama ukuba gare su saboda yawan zalunci da yawan shiga hakkin juna da yawan wato zalunci da rashin adalci da kuma zama irin na dabbobi da yake gudana a tsakaninsu. Me yasa? Saboda su suna zaluntan wanda suka ga dama. Saboda su a ƙudurewarsu, a aƙidarsu, dukkan wanda ba Yahudu ba jininsa halal ne, amma ho zai tafi a kashe shi, dukiyarsa halal ne. Sun ce laisa alaina fil ummiyina sabil, babu wani laifi idan muka afka wa hakkin wanda ba Bayahude ba. Wannan shine aƙidarsu. Sai Allah ya musu hukunci cikin abin da yake tsakaninsu, ya saukar musu cikin Attaura cewa annan nafsa bin nafsi, haka ne? Cewa rai fa idan aka kashe shi, bin nafsi, za a hukunta ne wajen kashe rai da ya kashe din. Wal aina bil aini, kuma ido idan aka huda shi, za a huda idon wanda ya huda na ɗan uwan shi. Wal anfa bil anfi, hanci idan aka yanke, za a yanke na wanda ya yanke na ɗan uwan shi. Wal udhna bil udhni, kunne idan aka huda ko aka yanke, shi ma za a yanke ko a huda wa wanda ya yi wa ɗan uwan shi haka. Wal juruha qisas, kuma idna wasinna bisinni, haƙori ma idan aka karya shi, za a karya wa wanda ya karya haƙorin wani shi ma nashi. Wal juruha qisas, sannan kuma idan aka ji wa wani rauni, shi ma za a yi kisasi, a ɗaura wa shi wanda ya ji wa ɗan uwan shi rauni gurgudun daidai wa daida abin da ya ji wa ɗan uwan shi rauni. Wannan shine hukunci a cikin littafin Attaura, kuma wannan hukunci ya shafe mu mu ma musulmi. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Ku musulmi, akwai rayuwa, akwai wato rayuwa gare ku a cikin yin kisasi wajen kashe wanda ya kashe rai, wajen wato yin hukunci ga wanda ya ji wa wani rauni, wajen yankewa wanda ya yanke wa ɗan uwansa wani gaba. Duk wanda ya san in ya kashe za a kashe shi, ai ba zai kashe ba. Shine walakum fil qisasi hayatun din. Tunda ya san in ya kashe za a kashe shi, sai ya bar kisan. Kaga wanda za a kashe ya rayu, wanda za a mai kisasin shi ma ya rayu. Walakum fil qisasi hayatun. Duk wani hukunci na musulunci akwai hikima a ciki. Duk wanda ya san idan ya huda idon wani, ya tsiyatar da idon wani, shi ma za a masa haka, ba zai taɓa yadda ya yi wa wani ba, saboda irin abin da ya yi shi za a masa. Wannan shine hukuncin musulunci. Ba wai idan ya kashe mutum za a ɗau lauya a je a ce ai yayi ne lokacin baya cikin hayyacin shi, ai ya ɗauka saboda ya sha giya, ya ɗauka akuya ya kashe, ba mutum ba ne ya kashe. Lauyoyi su yi ta fafatawa a kotu. Ba musulunci ba haka ba ne. Duk wanda aka tabbatar yayi abu, za a mai kisasi. Kuma koda wanda aka kashe ne yana cikin magagin mutuwa, aka zo aka same shi, aka ce wa ya maka haka, in ya ambaci suna ya ce wane ne, za a ɗauki wannan shaida da ya bayar, za a hukunta wannan mutumin. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, wata mata, wani Bayahude ya ɗauko duwatsu biyu ya buga kanta ta kowane gefe, kan ya yi rugu-rugu. Matan nan tana cikin magagin mutuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ganta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, wane ne ya muki? Tana ha'a da kai. Wane ne? Tana a'a da kai. Da manzon Allah ya ambaci sunan wani Bayahude, sai ta yi haka da kai. Sai aka je aka kama shi, shi ma aka mishi yadda ya yi. Saboda haka hukunci za a iya karɓan hukunci na kisasi, za a karɓi shaidan wanda aka yi wa abin, idan ya kasance ba wani shaida sai shi. Subhanahu wa ta'ala ce faman tasaddaqa bihi fa huwa kaffaratun lah. Anan Allah ya ce dukkan wanda yayi sadaka Bihi, da abin da ya mishi na hakkin shi na kisasi, ya yi sadaka da wannan hakkin, ya ce shi ya bar hakkinsa, ya yafe wa ɗan uwansa, fa huwa kaffaratullah. Wannan yafe hakki da ya yi ɗin kaffara ne, kankare zunubai ne, kuma ɗaukaka darajarsa ne a wajen Allah. A nan Allah ya kwaɗaita wato bayansa, ya kwaɗaita su saboda su yi wa junansu afuwa, su yi rangume. Saboda hadisi cikin Muslim ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma naqasat sadaqatun min malin, wa ma zada Allahu bi'afwin, wa ma zada Allahu bi'afwin illa izza, wa ma zada Allahu 'abdan bi'afwin illa izza. Ba wani abin da zai ƙara wa bawa sanadiyar afuwa sai fa ɗaukaka. Idan kai wa ɗan uwanka afuwa, Allah zai ɗaukaka ka, ya ɗaukaka darajarka a duniya, ya ɗaukaka darajarka a lahira, kuma ya baka lada gwaggwaɓa. Saboda lada na afuwa yana daga cikin manya-manyan lada. Subhanahu wata'ala ya yabi masu wato yafe wa junansu, ya ce wal'afina anin nas, waɗanda suke yafe wa junansu. Duk wanda ya yafe wa junansa, fa huwa kaffaratullah. Wannan yafewa da yayi, wannan sadaka da yayi na hakkinsa ya yafe, to wannan kaffara ce gare shi. Subhanahu wata'ala ce wa man lam yahkum bima anzalallah, kuma dukkan wanda yaki hukunci, bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar cikin littafinsa ba, fa ula'ika humuz zalimuna, wa'annan su ne azzalimai wa'anda suke bijirewa hukunce-hukuncen Allah. Malamai suka ce wannan aya da muka kakkaranta ɗin nan gaba ɗaya, kamar yadda muka yi bayani, akwai riwaya daga Sayyidina Ata rahimahullah zuwa ga Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa'annan kufrun duna kufrin ne, wa zulmun duna zulmin ne, kuma wa fisqun duna fisqin ne. Kafirci ne ƙarami, zalunci ne ƙarami, fasikanci ne ƙarami. Muddin idan baka fifita hukuncin wani bisa hukuncin Allah ko ka daidaita hukuncin wani da hukuncin Allah ba. Subhanahu wata'ala ya ce wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. Na'am, wa qaffayna.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين. وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه، فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Barakallahu fik. Subhanahu wa ta'ala ya ce wa qaffayna ala atharihim bi Isa ibn Maryama. Sannan bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi littafin Attaura, ya ambata mana abubuwa da ya wajabta wa Banu Isra'ila a cikin Attaura ɗin na Wato yin hukunci daidai wa daida ba tare da fifita wani sashe akan wani sashe ba wajen kisasi da wajen kuma aiwatar da hukuncin zina akan wanda yake da shi da wanda yake marasa galihu, kowa daidai ne a wajen Allah wajen hukunci. Sai Allah ya ce wa qaffaina ala atharihim, sannan sai muka bi yadda bayansu, bayan su Yahudawa ɗin ko kuma bayan annabawa ɗin a nan, ai bayan su annabawa da suka musulunta, annabiyun alladhina aslamu ɗin, sai muka bi yadda bayansu, muka bi diddiginsu da waye? Bi Isa ibn Maryama, da Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam. Isa ɗan Maryam sai ya kasance shine annabin ƙarshe cikin annabawan Banu Isra'ila. Muka bi bayan sauran annabawa da suka shuɗe kafin shi da shi Isa ɗan Maryamu alaihi salatu wassalam, shine ƙarshen annabawa wato na Banu Isra'ila. Kuma tsakanin Annabi Isa da kuma Annabi Musa akwai adadi da yawa, adadi mai girma na annabawa, kamar yadda malamai suka ambata. Malamai sun ambata cewa a cikin littattafansu, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya kawo cikin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an wal Mubayyin lima tadammanatu min as-Sunnati wa Ayil Furqan, cewa tsakanin Annabi Musa da Annabi Isa annabawa ɗaɗɗaya guda 1000 Banu Isra'ila suka yi. Annabawa 1000, a wani ƙaulin ma annabawa 4,000 Banu Isra'ila suka yi. Kuma dukkan annabawa 4,000 nan da Attaura suke aiki, suna yin hukunci da Attaura, su annabawa 1000n nan gaba ɗayansu. Kuma bayan Annabi Isa ba wani annabi da ya sake zuwa cikin Banu Isra'ilawa. Allah ya kulle annabta a cikin Banu Isra'ila da Annabi Isa. Banu Isra'ila, farkon annabawan Banu Isra'ila shine waye? Shine Annabi Yaqub. Shine farkon annabawan Banu Isra'ila. Duk zuri'ar Banu Isra'ila daga gare shi ne. Isra'il ɗin ma shi ake cewa Isra'il. Kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi. Kalman Isra ɗin shine abdu, il ɗin Allahu, Abdullahi. Isra'il ma'anansa bawan Allah, kuma Annabi Yaqub ɗan Annabi Ishaq shine Isra'il ɗin. Dukkan wanda suka zo ta zuri'arsa, ‘ya'yansa 12 ɗin nan, su ake cewa Banu Isra'ila, su ne Yahudawa ɗin, kuma su ne Nasara ɗin. To ƙarshen annabawan Banu Isra'ila shine Annabi Musa. Kuma cikin annabawan Banu Isra'ila daga Sayyidina Yakub zuwa Annabi Isa, mafi daraja shine Annabi Musa, shine mafi fifiko, mafi falala cikin annabawan Banu Isra'ila. Anan subhanahu wata'ala ya ce sai muka biyar da bayan annabawan nan da Annabi Isa ɗan Maryamu, musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taura, halin kasancewar shi Annabi Isa alaihi salam yana mai gaskata dukkan abin da ke cikin Attaura. Annabi Isa yana gaskata duka abin da yake a cikin Attaura. Har ma akwai wasu riwayoyi da ya zo a wajensu su Banu Isra'ila wanda suke dangantawa Annabi Isa, suna cewa Annabi Isa ya ce, ma ji'tu li anqudan namusa, ni fa ban zo dan in warware hukuncin Attaura ba, na zo ne don in jaddada hukuncin Attaura kuma in halatta muku wani sashi na abin da Attaura ɗin ya haramta muku. Ma'ana zuwan Annabi Isa, wasu sashi na Attaura ɗin an shafe hukunci, wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum, don in halatta muku wani sashi na abin da aka haramta muku cikin Attaura. Littafin Injila, wanda shine yanzu ake cewa Sabon Alkawali ko, to lokacin da ya zo Allah ya ba wa Annabi Isa ita, ba wanda aka caccanza na yanzu nake nufi ba, a'a, wanda Annabi Isa Allah ya bashi kuma aka yi hukunci da shi kafin soye-soyen zuciya ya shiga, a caccanza shi, a cire na cirewa, a sa na sawa, a wato rikita littafin, a masa garan bawul, an yi amending ɗin shi kamar yadda ake amending constitution, haka ake suka yi amending littafin Allah ɗin, wanda hakan kafirci ne tsogaranta. To kafin su canja wannan littafin, Annabi Isa sai ya ce, ni fa ban zo don in wato warware abin da Attaura ya zo da shi ba. Na zo ne in tabbatar da abin da ke cikin Attaura, sannan kuma in halatta muku wasu abubuwa da aka kuntata muku wajen haramta muku su sanadiyyan kafircinku da taurin kanku. Allah ya kawo ni ne don in wato muku rangwame wajen halatta muku wani sashe na cikin abin da aka haramta muku. Subhanahu wata'ala ya ce, subhanahu wata'ala ya ce, musaddiqan lima bayna yadayhi. Shi Attaura, shi Injila yana mai gaskata littafin da ya gabace shi da kuma littafin da wato zai zo daga bayan shi. Wani littafi ne wanda zai zo daga bayan shi? Shine Qur'ani. Littafin da ya zo daga zai zo daga baya shine Qur'ani, wanda ya zo gabanin Linjila shine Attaura. To shi Linjila yana gaskata littafin da yake kafin shi, kuma yana gaskata littafin da zai zo a bayan shi, shine Alqur'ani. Wannan yana nuna mana annabawa gaba ɗayansu sun zo ne don su tabbatar da ƙadaita Allah. Subhanahu wata'ala ya ce, wa atainahu al-injila, sai muka kuma mun ba wa Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam Injila. Allah ya saukar mishi da littafin Injila. Littafin Injila malamai suka ce kaman ciko ne na Attaura, kaman ciko ne na abin da Allah bai gama saukarwa ba na Attaura, sai ya saukar da Injila wajen cika tashi. Wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurati, kuma shi Injila din ko kuma abin da shi Annabi Isa ya hakaito wa Banu Isra'ila cewa shi Linjila ɗin yana mai gaskata abin da ke gabaninsa na littafin Attaura. Shi yasa ya ce wali uhilla lakum ba'd alladhi hurrima alaikum. Kuma wannan yana wato ƙarfafa cewa mafiya yawancin abin da ke cikin Injila fa wa'azuzzuka ne da labaru-baru da kissoshi, amma yawanci hukunce-hukuncen nan abin da yake cikin Attaura da shi Annabi Isa ma ya yi aiki. Abin da ke cikin Attaura na hukunce-hukunce da shi Annabi Isa ya yi aiki. Saboda Linjila ko da wanda aka jirkita shi aka canza shi yanzu in ka ɗauka yawanci labarbaru ne da kissoshi da wa'azuzzuka da maganganu masu ratsa zuciya da sauran wa'annan abubuwa, amma hukunce-hukunce yawanci yana cikin Attaura, yana cikin Tsohon Alkawali idan za ka yi amfani da yaren yanzu. Subhanahu wata'ala ya ce wa hudan, haka ne? Kuma shi shiriya ne, wa mau'izatan, shi Linjila shiriya ne, wa mau'izatan kuma wa'azi ne, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah, masu sanya shamaki tsakaninsu da azabar Allah. Subhanahu wata'ala ya ce wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin. Sai Allah ya ce wal yahkum, haka ne? Wal yahkum, anan allam lamul amri. Wal yahkum ahlul injili bima anzala Allah fihi. Hamza ya karanta wal yahkum bi kasri lami wa nasb al fi'li ala anna lam lamu ta'lil. Wal yahkum ɗin nan lam na wal yahkum da aka sa mishi kasra lamu ta'lil ne a qira'ar Hamza, wanda ake ce mishi lamu kai. A fassaran shine waliyahkum ahlul injili bima anzalallahu fi, don wa'anda Allah ya saukar wa Injila, Banu Isra'ila ma'abota Injila, Allah ya saukar musu ne don su yi aiki da abin da ke ciki wanda Allah ya saukar. Malamai baqiyatul ashra sun karanta da sukunin lam wal yahkum, kuma fi'il ɗin majzum ne saboda lam ɗin lamul amri ne. A nan jumlan sai ga kasance jumla ce sabuwa da Allah yake ba da umarni ga ma'abota Injila, Yahudu da Nasara, cewa su yi hukunci da abin da ke cikinta. Wajibi ne su lazimci su aiwatar da su yi implementing abin da ke cikin wato Linjila. Subhanahu wa ta'ala ce wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu fi. Waɗanda suke ma'abota Linjila, Yahudu da Nasara, wajibi ne a kansu su yi aiki da abin da ke cikin wato Injila. Idan kuma ka ɗauki ƙira'ar Hamza, an saukar musu ne don su yi aiki da shi. Subhanahu wata'ala a wurare da yawa ya nuna cewa su Yahudu da Nasara ba komai ne ba, su Su fa ba su da daraja, ba su da kima, muddin ba su yi aiki da littafinsu ba. Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay'in hatta tuqimu at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum. Ka ce musu, ya ku Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, ku fa ba ku da kimar komai, ba ku da darajan komai, ba ku kan wani addini ingantacce mai kakka, sai fa sun kun yi aiki da Attaura da Injila, wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da abin da aka saukar muku daga Ubangijinku, shine Alqur'ani. Sai kun yi aiki da Attaura da Linjila lokacinsu, lokacin da annabawansu su suke wato zamani. Bayan kuma sun shuɗe, dole ku yi aiki da wa ma unzila ilaikum, abin da aka saukar muku na Alkur'ani. Subhanahu wa ta'ala ya yabi waɗanda suke aiki da littattafansu, alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban 'indahum fit tawrati wal injil. Nagartattu cikin Yahudu da Nasara su ne waɗanda suke bin wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama al'ummi, wanda baya iya rubutu kuma baya iya karanta rubutacce, wanda suke samun siffofinsa cikin littafinsu Attaura da Injila rubutacce. Akwai siffan Annabi sallallahu alaihi wasallama da bayanin yadda zai zo, da zamanin da zai zo, da garin da za a haife shi, da garin da zai yi hijira ya koma. Gaba ɗaya akwai bayanansa cikin Attaura da Injila. Kafin a jirkita shi akwai bayanansa a ciki, amma suka ɓoye saboda hassada, bayan Allah ya aiko shi cikin Larabawa. Subhanahu wa ta'ala sai ya ce, wa man lam yahkum bima anzalallah, dukkan wanda fa bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba na littafin Alkur'ani a wannan zamani namu bayan aikowan Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma dukkan wanda bai yi aiki da Attaura da Injila a zamanin annabawan Banu Isra'ila ba, fa ula'ika, irin waɗannan mutanen, humul fasiquna, su ne masu ficewa daga hanyar Allah, masu ficewa daga umarnin Allah, masu yi wa Allah wato fito na fito, wanda suke yi wa Allah wato a khuruji. Saboda shi kalman alfisku ma'anan shi al'isyanu wal khuruju an ta'a, mutum ya saba wa umarni kuma ya fice daga umarnin nan, ya bujire wa umarnin. Shi yasa ake cewa a wannan dabba bera ake ce mata fuwaisika, saboda ita ko da yaushe idan ta fito daga raminta ba abin da yake fidda ita sai barna. Shi yasa ake ce mata fuwaisika. Subhanahu wata'ala ya ce dukkan wanda ba su yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul fasiquna, wa'annan su ne fasikai. Na'am.
وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. فاحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم. فاستبقوا الخيرات. إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana cikin ayoyi da muka karanta suka gabata cewa Attaura da Injila littattafai ne daga Allah, kuma littattafai ne masu girma, kuma ciki akwai shiriya, akwai haske. Sai Allah ya bi bayan wannan zancen da ambatan Alkur'ani, saboda shi Alkur'ani shine littafi na ƙarshe, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine annabin ƙarshe, shine manzon ƙarshe, ba wani annabi a bayansa. Haka Alkur'ani shine littafin ƙarshe, shine littafi da za a yi hukunci da shi, a yi addini da shi har zuwa tashin kiyama. Kuma Alkur'ani littafi ne da ya ɗaukaka, Yake da falala, ya shafe dukkan littattafai da suka zo gabaninsa. Subhanahu wa ta'ala ya ce, wa anzalna ilaikal kitaba, kuma mun saukar maka wannan Alqur'ani. Alkitab, alif da lam na alkitab, lil ahdi, ma'ana lil ahdi dhihni, ya'ni alkitab al-ma'hud al-ma'ruf al-kamil alladhi akmalna bihi ad-din, shine littafi sananne, littafi mashhuriya mai albarka kammalalle, wanda da shi muka kammala addini. Wa huwa alqur'anul karim, shine littafin Alqur'ani mai tsarki mai daraja. Kuma Alqur'ani ne kadai littafin da idan aka ce mishi alkitab ana nufin Alqur'ani. Sauran littattafai sai dai ka ce littafin Injila, littafin Zabura, littafin Attaura, amma idan ka ce alkitab ana nufin Alkur'ani. Yana daga cikin sunan Alkur'ani alkitab. Alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, yana nufin Alkur'ani. Saboda haka subhanahu wa ta'ala ya rattaba littafi, wato da ya ambata, ya kawo mana tarihinsu gwargwadon yadda suka yi zamani. Da farko sai ya ambaci wato Attaura, sai ya zo ya ambaci Injila, sai ya zo ya ambaci Alkur'ani bayan ya ambaci Injila, saboda shi Alkur'ani ya zo ne bayan Annabi Isa. Haka shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi ne annabi kai tsaye bayan Annabi Isa, babu annabi a tsakaninsu, amma ratan shekara 600 ne a tsakaninsu, in ji malaman tarihi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana aulan nasi bibni Maryama, ni ne mafi wato kusa da Isa dan Maryama cikin mutane gaba ɗaya. A wani lafazin, ana aulan nasi bi Isa ibn Maryama fil ula wal akhirah, ni ne mafi cancanta, mafi kusa cikin annabawa da Isa ɗan Maryamu. Sai aka ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaifa ya Rasulullah, ta yaya hakan? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-anbiya'u ikhwatun min allat, su annabawa ai su ƴan uwa ne masu uba ɗaya, su ƴan uba ne. Wa ummahatuhum shatta, amma uwayensu kowa da nashi. Wa dinuhum wahidun, addinin su ɗaya ne, shine kaɗaita Allah. Falaisa bainana nabiyyun, ni da Annabi Isa babu wani annabi a tsakaninmu, babu wani annabi tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Annabi Isa. Shi yasa a nan Allah yake cewa wa anzalna ilaykal kitaba, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, mun saukar maka da littafi na Alqur'ani bil haqqi, da gaskiya. Alkur'ani da ke cike da gaskiya, Alkur'ani da babu wani abu a cikinta sai gaskiya. Subhanahu wa ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, ay sidqan fil akhbari wa adlan fil ahkami. Kuma subhanahu wa ta'ala ya yabi Alkur'ani, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Da Alkur'ani ba daga wajen Allah yake ba, daga wajen wani Allah yake, da za a samu saɓani kongaba baya da yawa a ciki. Babu kongaba baya ko ɗaya. Alkur'ani Allah ne ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wasiɗar mala'ika Jibril amintacce. Allah ya kiyaye Alkur'ani daga jirkitawa da canzawa da cire wani abu ko ragewa ko ƙari. Shi yasa Allah ya ce bil haqqi, da gaskiya, musaddiqan, alhali Alkur'ani yana mai gaskata lima baina yadayhi, dukkan littattafai da suka zo a bayansa, littattafai da suka gabace shi gaba ɗaya Alkur'ani yana gaskata su. Kuma mu musulmi wajibi ne mu yi imani da su. Wani irin imani za mu yi da littattafai Attaura, Injila, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa da Zabura da sauransu? Imani a dunkule za mu yi. Menene imani a dunkule? Za mu yarda cewa littafin daga Allah yake, Allah ne ya saukar wa annabawansa a zamanin nan. Hatta wanda yake hannun Yahudu da Nasara a wannan zamanin namu, su ma za mu yadda da abin da yake gaskiya ne a ciki, abin da yake ƙarya ne kuma ba za mu yadda da shi ba. Wannan shine imani da sauran littattafai. Imani da Alkur'ani fa, za ka yi imani da Alkur'ani imani fayyatacce, ma'ana za ka yadda daga Allah ne, Za ka yadda gaskiya ne, kuma wajibi ne ka yi aiki da dukkan umarninsa, dukkan haninsa, dukkan wato halal ɗinsa za ka halatta su, dukkan haram da ke ciki za ka haramta su, dukkan labarbaru da ƙisoshi da ke ciki za ka gaskata su, kuma ya zama muka izina kuma ka yi aiki da shi. Wannan shine gaskata Alƙur'ani. Min alkitabi wa muhaiminan alaihi, kuma shi Alƙur'ani yana da ɗaukaka akan dukkan littattafai da suka gabace shi. Alƙur'ani shine sama. Alƙur'ani shine littafin da ya shafe dukkan hukunce-hukuncen sauran littattafai. Shi yasa lokacin da Sayyidina Umar radiyallahu anhu, manzon Allah ya gan shi da riƙe da wasu shafuka, wasu takardu na wato littafin Attaura yana karantawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Sayyidina Umar: "Amutahawwikuna fiha ya Ibn al-Khattab? Shin kuna sa shakku ne, kuna kokonton cewa Alkur'ani ba shiriya ba ne da ba daga Allah ba ne?" Manzon Allah sai ya ce: "Wallazi nafsi biyadi, na rantse da Ubangiji da raina ke hannunsa, laqad ji'tukum biha bayda'a naqiya, na zo muku da Alkur'anin nan farasol, kuma babu wani algusu a ciki, farasol, babu dauda a ciki. Sai ya ce: "Wallahi law kana Musa hayyan, na rantse da Allah, da Annabi Musa da kanshi da aka saukan masa da Attaura yana da rai, ma wasi'ahu illa ittiba'i, ba abin da zai karɓe shi sai dai ya zo ya bi ni, ya bi Alqur'ani." Saboda wannan zamanin Alqur'ani ne, kuma shine littafin ƙarshe, shine kuma wa muhaiminan alaihi, shine littafin da ya shafe sauran littattafai. Za mu tsaya a nan saboda ba mu kai rabin ayan ba ma. Insha Allah gobe in mun zo sai mu daura daga inda muka tsaya saboda lokaci. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Allah subhanahu wataala ya ba mu ladan ayyukan alkhairi da muke a cikin wannan wata. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zunubanmu. Allah subhanahu wataala muke roka da sunayensa da siffofinsa ya kare malumanmu waɗanda suka rasu cikin malumanmu, Allah ya gafarta musu, waɗanda suke da rai Allah ya kare su da kariyarsa. Allah subhanahu wataala ya ba su wadatacciyar lafiya, Allah ya ba su tsawon rai mai albarka. Mu ma Allah ya ba mu wadatacciyar lafiya da tsawon rai mai albarka da kuma fahimtar addini da kuma ƙari da daɗin ilimi mai albarka. Allah ya albarkace mu, ya albarkaci rayuwarmu, Allah ya ƙara mana lafiya. Allah subhanahu wataala muke roƙa iyayenmu da suka mutu, Allah subhanahu wataala ya yalwata kabarinsu, ya jaddada musu rahamarsa, ya sanya rayukansu cikin illiyina. Iyayenmu da suke da rai tare da mu, muna roƙon Allah, Allah ya ba su wadataccen lafiya da tsawon rai mai albarka. Duk waɗanda suke zaune a wannan farfajiya da harabar masallacin nan, muna roƙon Allah, bayan la'asar lokaci ne mai albarka sosai, kuma muna tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa, sunayensa kyawawa da siffofinsa ɗaukaka, kuma muna tawassuli da azumi da muka yi da Alkur'ani da muka karanta, Allah ya biya mana bukatunmu. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana bukatunmu na duniya da lahira. Ya Allah, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira. Ya Allah, ka tsare mu daga azabar lahira. Ya Allah, ka albarkace mu, ka albarkaci zuri'anmu da iyalanmu. Ya Allah, ka albarkaci dukkan masoyanmu da ƴan uwanmu da abokan arzikinmu da dukkan masu nufinmu da alkhairi, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Ya Allah, dukkan magauta da suke nufinmu da sharri, ya Allah, ka yi mana maganin su, ka shiga tsakaninmu da su. Ya Allah, muna roƙonka, duk mabukata da suke zaune a wannan bigire na wannan masallaci, ya Allah, ka biya musu bukatunsu. Ya Allah, wannan abu ne yasiri, abu ne wanda bai kai komai ba a wajenka. Ya Allah, ka biya mana bukatunmu. Ya Allah, ka ba mu bukatunmu. Ya Allah, ka faɗa cewa kana da kunya, ba za ka so hannun ɗan kanun bawanka da ya ɗaga sama ka mayar da shi babu komai ba tare da ka ansa masa ba. Ya Allah, ka ansa mana. Ya Allah, ka ansa mana. Ya Allah, kada mu sauke hannunmu face ka ansa mana addu'o'inmu. Ya Allah, ka ansa mana, ya Hayyu ya Qayyum. Ya Allah, kai ka san abin da ke cikin zukatanmu na alkhairi da abubuwa da muke so ka mana, abubuwa na wato addu'a da muke miƙawa zuwa gare ka wanda ba mu furta su ba. Ya Allah, su ma ka ansa mana. Ya Allah, ka ansa mana su. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa jazakumullahu khairan. Sai gobe insha Allah.